Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أو قام جل ربنا بذاته لكان معدودا من الصفات، وتلك لا توصف بالمعاني، والله قد حقق بالبرهان. وجوب وصفه بها فأنا يكون وصفا من هدانا منا، ويستحيل أن يقوم المعنى بمثله فهذا بهذا المعنى. ولا تسخ لمذهب النصارى أو من إلى دعوى حلول صار، فذاك كالقول بالاتحاد نهلة أهل الزيغ والإلحاد. ومهم المحذور من كلام قوم من الصوفية الأعلام جريا على عرفهم المخصوص يرجع بالتأويل للنصوص أو للمنصوص، وما يفوهون به في الشده فقيل غير مقتدر للقده، وهو إلى التأويل ذو انتهال، وأنهم قد غلبوا في الحال. وقيل بل يناد حكم الظاهر بهم صيانة لشرع ظاهري، فلا يقر ظاهر في الميل منهم، وذا أمر طويل الذيل. الحمد لله. Ma shirye su ba amma yi wa'annan ɗin ba tukun. Allah ya ce au qama jalla rabbuna bizati, a ce Allahu Ubangiji, a ce shi kansa siffa ce wacce take tsaye da zati. To in Allah ya zama haka, ya zama ba zati ba ne siffa ce, to lakana ma'adudan min sifati, to sai a ƙirga shi a cikin siffofi. Wayannan siffofin kuma sai ce tilka la tusafu bil ma'ani, ba za ka iya siffata ta da ma'ani ba. Shine alhayatu wal qudratu wal iradatu wal ilmu wal kalamu wa sam'u wal basaru, ba su ba ne. To in suka ba su ba ne kuma, to kuma an shiga wata daban. Kaga babu zatin kenan, sai dai siffa, kuma siffar ba siffatul ma'ani bace. To shikenan abu ya karye. To da haka Ubangiji ba za a sa shi a cikin wannan ba, ya tsarkaka. Domin wallahu qad huqiqa bil burhani, Allah an tabbatar da shi ne da hujjoji. Da hujjoji aka tabbatar da Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai ce wujubu wasfihi biha, wajabcin siffanta Allah da wata siffar ba ta ma'ani ba, a ce ba zati ba ne siffa ce, a kuma siffata shi da ita, ko kuma shi wannan siffar ta zama siffa ce kuma ta ma'ani. Kaga siffar siffa, to an shiga dauru, an shiga tasalsulu. Sai ce to fa anna yakunu wasfan, ta ya zatin Allah zai zama siffa? Sai kuma ya canza, sai kuma wata kalmar daban ba wannan ba ce, man hadana manna, wanda ya shirye mu bisa alfarma, bisa ihsani, babu wajabci akan Allah subhanahu wataala. Wannan kuma wata kalma ce ba wancan yake sawa ba. Wannan hujjojin da yake faɗa ya ciccire sokana daga cikin ƙwaƙwalen mutane da tunanin mutane, irin wanda ake samu daga su Indiya da sauransu, Da dukkan maguzan da suke tunani akan Allah. To wayannan abin da yake faɗa, duk abin da za a soko ya zama sofa ne zai taɓa tauhidi, duk su yake karkaɗewa ta hanyar hankali. Sai ce wa yastahilu an ya ƙumar ma'ana bi mislihi, ya zama mustahili wato ma'ana ta zama tara ta da ma'ana irinta, siffa ta zama tara ta da siffa irinta. A ce fari ba a iya ganinsa shi kaɗai, to kuma a ce shi kansa farin ya rataye da wani siffar daban, wannan shi ma mustahili ne, ba zai ba. Ya ce fahaza, ka rabauta bi hazar ma'ana, da wannan ma'anar da malam yake gaya mana cewa siffa ba ta zama siffar siffa, shi ma mustahili ne. To sai ce wala tusih li mazhabin nasara, kar ka saurari mazhaban nasara, su ne wanda suke cewa hayatu na Ubangiji, wato rayuwa ta Allah da kuma ilmi na Ubangiji subhanahu wataala ya sauka kan jasadin Annabi Isa alaihi salam, saboda haka shi ma ya zama Allah. Mace kar ka karkata wannan. Aw man ila da'awa hululin sara, ko kuma ka karkata zuwa da'awar wanda yake magana hululi, wanda ya tafi a kai ya ce Ubangiji subhanahu wataala yana sauka akan wani abu, wato shashensa ko kuma gabaki ɗayansa, Allah yana sauka akan wannan, shi ma kar ka ɗauki wannan. Wannan hanyar ita ma ba mai kyau ba ce, a ce akwai hululi, Ubangiji yana hululi a cikin wani, ya sauka jikin wane ko ya sauka jikin wance, to Ubangiji baya wannan. Ya ce ka karkata wajen masu faɗar, akwai masu wannan. Fa za ka kalƙauli bil ittihadi, haka nan kwatankwacin magana ta ittihadi, haɗewa, wato da Allah da wani sun haɗe, shi ma kaka karkata ga wannan. Sai ce wannan nihilatu ahli zaigi, tafarki ne na ma'abota karkata, wal ilhadi, da kuma barin gaskiya a zaɓi ƙarya, shine ilhad. To kaka karkata ga wannan hanyar masu faɗar wannan. To wannan dai a dundunkule ne. Shi hululi da ittihadi duk kalmomi ne marasa kyau, kuma ana ta cusa su ne a cikin mutane, kuma abin sai ta tafiya a haka. Wannan zamanin ana ta samun irin wayannan, su ana ta da'awa da sunan addini, amma kuma wayannan ake ta cuccusawa, wanda ya saba wa tauhidi, a ce wane ya sauka jikin wane, wane ya yi kaza, shi ma babu kyau wannan. Allah ba zai taɓa zama haka ba. Abubuwan da Annabi alaihi ya faɗa wannan, kamar yake cewa yanzilu rabbuna ila sama'id duniya. Haka wannan magana ce ta Annabi alaihi salam, malamai suka ce ikonsa ne yake sauka, shikenan ka wuce ko ka ce Allahu a'lamu, ya zai nuzulun ya liqu bihi. Amma ya shiga jikin wane banda wannan, ya haɗe da wane banda wannan, ba zai yiwu ba. Fitintunu suke haifarwa. Kaga zamanin al-Mu'tasim billahi al-Abbasi, ai an sami irin wannan fitinar ta Babikir al-Khurami. Babikir al-Khurami akwai malaminsa, malamin nasa yana da wata shaiɗaniyar mata ko shaiɗaniyar mace, ana ta binsa ana binsa, rannan malamin sai ya mutu, sai Babikir sai matar sai gawa. Matar tana son Babikir ɗin, shi ma yana son ta. Sai suka ce shi kenan mu haɗu mu ce da jama'a ran Babikir ya haɗu ya koma kan, ai ran malamin ya haɗu ya koma kan Babikir. Saboda haka wato koma ce ta Ubangiji, kamar Allah ne ma ya haɗa haka, kuma shi Allah ne ya shiga jikinsa. Saboda haka duk abin da aure ma shi kenan, ba zancen ta kaba, tunda ran ya komo nasa da izinin Ubangiji kuma da hasken Allah, kuma Allah ne ma iya wannan abin, shi kenan ta zama matarsa nan take. Saboda haka wanda da yake bin wancan kawai sai zo ya bi shi. Shikenan suka zauna suka dinga ma sha'arsu, aka dinga taruwa. Sai ce farkon hukuncin da zai fara yi, Ya halitta zina. Yana yin wannan garinsa ba sai ya ɗinke ba. Matasa maza da mata daga gari gari tunda an samu abin da rai yake so aka yi ta tahowa. Sai ce ya cire hukuncin shan giya. Sai aka sake wa gayya ana zuwa. Ya ɗauke hukuncin caca. Gari ya gawurta. Mutanen kawai suka taru da wannan kalmar ittihadin da hululi. Aka cika. Mu'tasim billahi ya ce to ai ba zai yi ba. Lokacin musulunci yana da gata, akwai khalifa na musuluncin duniya gaba ɗaya. Sai ya ce wannan ba zai yi ba. Nan da nan aka ɗaura runduna, hukuma ta tura rundunar soja suka tafi. To taron na matasa ne maza da mata, kuma suna yin masha'arsu, suna abin da suke so. Garin nasu ya zama wato duk wani shakiyi sai ya tafi can, kuma ta zama aljannarsu. Tun aka yi nasara a kansu wannan abin fa ya tafi. Suka fito aka yi tunkari sojan nan, aka yi ɗauki ba daɗi, suka yi wa sojojin nan na khalifa raga-raga, suka fatattaka su. Haka kuma aka ce da khalifa ai runduna ta ƙare, an karya su, an musu raga-raga. Sai sake shirya wani kwamandan ya sake bashi, shi ma itafi ije, shi ma suka yi masa raga-raga, fatattaka sojojin nan. To sai saura mutum ɗaya, shine Ambasatu. Ya ce shi kawai ya rage zan tura, idan aka karya Ambasatu to kuma sai dai a fito na fito tsakanin musulunci da su. Dan khalifan ya ce da kansa zai fita. To shine aka tura Ambasa. To da Ambasa ya je fa, dama ya san waye shirya. Shi kansa Babikir da kansa ya ga wuta ya shiga. So da bala'in da igani ya wuce hankali, sai da ya mai da garin lebur ya ce da khalifa na gama, ya ce to Allah ya maka albarka. Saboda haka irin wayannan abubuwan suna ta shigowa mutane a hankali a hankali. Tauhidi yana tafiya, shi ko babu abu mai haɗarinsa. Duk abin da ya taɓa tauhidi a lahira mutum ba zai tsira ba. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan tauhidin yi wa kansa shaida, akan wannan tauhidin ya kafa mala'iku shaida, akan wannan tauhidin ya kafa ma'abuta ilimi shaida, akan wannan tauhidin ya aiko annaba da manzanni alaihi salatu wassalam, akan wannan tauhidin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da littattafai, akan wannan tauhidin Allah ya halitta halak ya haramta haram, akan wannan tauhidin Allah ya yi wace hukuncin zai yi sakamako da alheri, zai yi sakamako da uquba. A kansa Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tashi alƙiyama. Akan wannan tauhidin Ubangiji ya wuce da aljanna. To daga babu wani abu mai haɗari kamar sa. To manzu kuma mafi yawa harkar tauhidi nan ita aka bari a baya. Allah subhanahu wa ta'ala mai da shi a baya. Duk abin da ya taso wa mutane yanzu ba sa tunanin Ubangiji ɗaya, wanda duk wani abu da za a juya dole sai an komo gurinsa. Ba wani abu da yake da tasiri ko menene shi sai Allah shi kaɗai. In ya ce ya yi, ya yi. In ya ce bai yi ba, bai yi ba. Ba abin da zai iya tunkarar mashi'ar Allah subhanahu wa ta'ala, ya gama komai. To wannan shi ne sa malamai suke ta ƙoƙari su tsatsefe su fitar a raba mutane da abin da zai raba su da tauhidi, a zo illa sai ranar mutuwa mutum ya ga abin da Allah yake cewa badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibuna. Wannan mutum bai taɓa tsammani zai samu a gurin Allah ba sai ga wannan zai gani. To Allah ya kiyaye mu. Amin. Sai ya ce daga cikin abin da za ka kiyaya kakka saurara sai ne muhimmil mahazuri, wato mai wahamtarwa, mai rikitarwa, almahazuri wanda yake abin hanawa, min kalami qaumi min sufiyatil alam, daga zancen wata jama'a daga cikin sufaye al'alami wanda suke mashahurai duwatsu a gurin ilimi. Kar ka saurari maganarsu, maganganun da suke yi. Amma sufiya ita ba mutasawwifa ba. Mutasawwifa su ne masu da'awar sufanci, sufiya su ne sufayen. To sufayen ihe da mutasawwifa ke sa su a lissafi, dana shirbuci ne kawai. Amma sufiya shine ce al'alam wanda suke duwatsu wajen ilimi, jaryan ala urfihim al makhsus, Suna tafiye da magana ne a bisa urfi nasu al-makhsus wanda ke keɓantacce, yarji'u bi ta'wili lil mansus, zai iya komawa zuwa fassara da abin da aka nassanta, abin da shari'a ta faɗa. In suka yi wannan maganar, inda za ka bi su a hankali sai ka ga nassi ne, amma a zahiri za ga rikita ka za su yi, su faɗi kalmar da ba za ma ka fahimce ta ba, a ƙarshe sai a yanke musu hukunci. Shine wannan ɗan manzo nan ga wanda ce da za mu yanke, zai faɗa ya ce in sun yi irin wannan kawai da zahirin shari'a za a yi, in na kisa ne kawai sai a kashe su. Ya ce ma kar ka karkata akan abin da suke faɗa. Wa ma yafuhuna bihi fi shaɗahi, da abin da suke furtawa da shi fi shaɗahi a cikin shaɗahat. Ita shaɗahatu sufiya shine wanda zai fita daga hayyacinsa, bai san, wato zai dinga faɗar magana, maganan nan ba za ta karɓu ba, ba za ta saurari ba. Shi kuma ya riga ya kiɗima, ya shiga shaɗaha. Wani abu ne shi shaɗaha ɗin da su suke kiɗimewa. In suka fara, wannan ya ɗauke su kenan, za su yi ta furta kalmomin da kai in ka ji sai ka toshe kunnenka ko ka tashi a guje. Amma duk abin da za a yi na wannan abin akwai hujja. Urfinsu ne wannan. Shi yasa ka ga in suka yi waƙoƙi a shi'ir sufi, duk mutumin da ba wannan fannin ba ne bai isa ya fassara shi ba. In yi fassara da larabcinsa na gaban kansa kamar yadda muke jin mutane suna yi yanzu, shirmansa yake kawai. Yana fito da jahilcinsa, yana hawa sama da riga ba wando. Ba daidai mutane suke ba, saboda abin da suke daban, ba layinsa ba ne. Ka gani? Zai ce da almuhrimuna laha yastashfi'unahu bi makkata shu'usan kaituma hazunubuha. Fa qultu lahu ya rabbi awwal su'ulati li nafsi ya layla summa anta hasibuha. Waka ce ta sufanci, amma sai ake kiransa majnunu laila. Kawai zaurance suke. Li nafsi ya laila summa anta hasibuha. Alayya la illa qaitu laila bi khalwatin ziyaratu baitillahi rajulana hafiya. In dai na haɗu da laila daga ni sai ita ba kowa, ne wa kai na bakance daga garinmu sai na tafi maka a ƙafa kuma ba takalmi. Dailan yake nufi? A shi'ir sufi haka za ga suna ta abunsu su ta faɗa, wanda bai sani ba sai ta danganta musu kusakurai, amma su ba nan suke nufi ba. Zaurancensu suke ta yi, suna ta shigo da abubuwansu wanda su suka sani. Kuma a ƙa'ida ta ilimi da adalci, da fannin da ba naka ba kar ka shiga. Yanzu mutum ko shi ne gwamna gwalangwam, ai bai isa baki a cikin abin da ba nasa ba. Ko George Washington ne shi, wajen bashi bature ne shi, ya isa ya sa wa likita baki akan abin da ya rubuta? Duk saboda iya turancinsa, saboda alƙalamin na likitoci ne. Da an zo shi kenan. Wata shekara mun taɓa zuwa gurin wani likita na yara, Allah ji kansa, ana ce da shi Dr. Shitu, Allah ya masa gafara. Ya gama bincike aka yi, sai rubuta takarda. Sai muka karɓa, sai Profesa Dutse sai ya ce da ni, ya aka kai haka? Ga mu ka tafi wani guri, bar mun komai a hannuna kai tafiya ka gida. Sai ɗan rubutu haka ya tsira. A'a, tsira ce haka bata fi rabi ba. Amma ni na ga kawai ya rubutu. Amma duk wanda ya san abu yana duwa sai ce test iri 11 rubuta. Alƙalamin su ne, masu alƙalamin suna za su gane. Kowa ya karɓa, sai nan dai likita sai ya rubuta test guda 14. Ya ce na 11 ke ce na rubuta, amma rabu ni zan yi komai. Duk shi ya je komai, Allah ji kansa. Shi ya ɗau yaron ya komai da komai, sai da yinga duwa sai da ya tabbatar ya warke shi kenan. To saboda haka fuqaha'u in suka yi rubutunsu na fiqihu, su ma dole sai su, sannan za ka iya ganewa.
In ka zo ilmul hadisi diraya, mai annabi alaihi yake nufi da kaza, shi ma sai ka bi a hankali. Yanzu misali hadisin nan da ake ta yawaita faɗarsa na Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu akan ɗa a cikin mahaifiyarsa 40 yawan da fatan sun mai kunu alaƙatan misla zalika sun mai kunu burgatan misla zalika. Ai kaga duk mafi yawan jama'a tafiya suke akan 40 40 hawa, amma annabi sai 41 kawai yake nufi, sai wanda ya sani ɗaya ce. To saboda haka wannan abubuwan haka suke ta tafiya, in ba wanda ya yi zurfi ya san wannan abun ba to za a zo a yi ta shiririta. To shi sanan ya faɗa ya ce kakka saurari wannan, nasu ne su kaɗai, suna da urfu nasu da ƙa'idojin tafi da rayuwarsu da gaban, kuma yana da ta'awilinsa. Wannan haka ake. Mutum ya zo ya ce maka mafil jubbati illallah, ba abin da ya cikin rigar nan taban da Allah, ai ka za ka saurare shi? To kakka saurari wannan, urfinsu ne, in ka bi su a hankali zai iya fitar da kai ga hujjarsa. Ma'abudukum ta taƙadami, wanda kuke bautawa na take shi da dunduniya ta, nake ta tattake shi. Ka tube ce ba zan tubo ba, ka tube ce ba zan tubo ba. Sai an yanke masa hukuncin kisa, aka je a kashe shi, sara wuyansa ya yi ridda. Wani ya zo nema ina wani aka ce wani ya faɗi kalma mara kyau an kashe shi. Ya ce ba na abu da ibari, sai wani su tsumman takalma ga ce an watsa su a shara, ya ɗauko ce kawo wuƙa, ina yankawa sai ga zinare yar ya fito, ce wannan yake nufi, shi duk kuke bi. Saboda haka malam ya ce kakka faƙila gaira mu'tadil lil qadahi, wato baya hukunta suka sun da a cikin sharahat suke yi. To Allah ya sauke. A wannan abin da ya sa wato ita shara ce galbatul mushahada ce ala uqulihim. Mushahada ta wani ta riga ta mallake hankalin, kawai abin da zai kenan. Akwai lan da wani suka taɓa cewa na zo ne lecture akan shaɗahatu sufiya, sai na je gurin kawo gidan sai malam sa na gaya masa, sai ya dariya ya ce to wanda abin mutane wane ne ma ya san sufancin yanzu balle shaɗahatu sufiya, wani irin shashanci mutanen yau suke da shi. Wannan abin da ake kwaɓar mutane su za ka tara mutane a ce ka yi, ai ba a bari. Abin da ya shafi waɗansu ne su kaɗai, ilimi ne da su a kawai suka tambatsa a cikinsa shi kenan. Tafiya ake gari gari, da mutum ya tashi daga wannan gari ya tafi wancan, an san wane ya tambatsa wajen sanin Allah, ya san kaza, ya san kaza, ya shiga kaza, ya rinu, sai a tafi gurinsa a je a koya, a samu sunan Allah da za a riƙe, a samu wani haske. Daga nan a tashi a tafi wannan, sai a tafiyar kilomita 300 a ƙasa. In an gama aka tsotse shi a tafi gurin wancan. Masu hadisi su kuma suna tafiya saboda samun hadisi ɗaya, sai tafiya kwana 60 a ƙafa ya je samu kalma guda ɗaya ya tafi. Masu karatun ƙur'ani sai ya je gurin mai lafazi, in ya koya ya sauka ya iya lafazin, sai ya tafi gurin mai haraji. Haka iri da to da duk duniyar akan haka take tafiya, kowa da irin nasa. To sai a kula. Faƙila gairu mu'tadil lil qadahi, ba wato hukunta suka, wa huwa ila ta'wili zunti hali, ya shi zuwa ta'awili wato a fassara shi a bashi hujja, zunti halin wato yana dangantuwa gare shi. Wa annahu qad gulibu bil hali, an rinjaye su ne da mushahada a wani lokacin. In ya samu wannan shi kenan. Ita mushahada takan iya zuwa mutum a kowane lokaci, amma ba wai sai wannan ba. Wani abu iso wanda kurin Allah za ka kalla, ba za ka kalli kowa ba. To ita ce mushahada. Lokacin na Aisha radiyallahu anha ayoyin nan suka sauka na suratul Nuri, mafi ta ce godiyo ma'aiki, ta ce ba zan gode masa ba. Lokacin mushahada ce, ya ce Allah kaɗai nake kallo, shi ya wanke ni. Ta lokacin mushahada ce ta rinjaye ta, Kawai ta kalli wanda iya abin sakinan aka saukar da surorin, ita ce mushahada bil hali. Wakila bal yunadu hukumu zahiri, ana danganta shi ne da hukunci na zahiri bihim, wato gare su in sun yi sai a zartar da hukuncin zahiri a kansu, siyanatar li shar'in ɗahiri, domin kariya ga shari'a tsatsarka, shari'ar da Annabi alaihi zo da ita a fili. To in an bari irin wa'annan suna fita cikin mutane, to sai shari'a ta gurɓata, da an yi aka sami mai yi bai dawo hanya kawai sai a kashe shi. Da aka sai dai ya su su kayansa, amma ba zai shiga cikin al'umma ba. Amin. To fala yuqarru zahirin fil maili, ko ba a barin zahiri fil maili a wajen karkata minhum gare su, ba a bari. Wa za amrun dawilu zaili, wannan al'amari yana da tsawon jela, wato kalma ce mai yawa mai tsawo da saɓani tsakanin malamai akan a kashe su ko a ƙyale su, shi sa kawai sai datse shi, ce magana ce mai tsawo, rabu da ita. Walaysa yuqtada bihim fi zalika likaunihi min as'abil masalik, fi zalik likaunihi min as'abil masalik, wace ba a koyi da su fi zalik a cikin wannan, likaunihi domin kasancewarsa min as'abil masalik, da mafi wahalar tafarki ce, hanya ce mai wahalar gaske wajen bi, saboda haka ba a koyi da su a irin wannan, rabu da wannan. Kai ba wannan shaɗahatin ba ma, rashin cin abincinsu da sauransu, kar ka shiga wannan, ya fi ƙarfin ka. Ai sa karatu wa malami ai ba a yin sa. Ai ku je karanta littafi kuna yi, ai banna zai, banna zai. Muna zaune da kawo sai sake gaya mana sun yi wani karatu amma gurin malaminsu, da a gama karantawa sai babban ɗan malamin sai ya a gurin ya himmatu cewa zai aiwata, ce dawo, na fahimci abin da ka karanta nan zuwa za ka yi, ce kan ji kan gani kan ga wani yayi, ba wanda zai iya a cikin ku, kan ga wani yayi, ku tafi akan abin da fiqihu ya shimfiɗa. Haka ake yi. Amma ba a gurin malami ba ne sai ya bar shi, sai tafi ya je fitinanci jama'a, kuma shi ma abin ya fi ƙarfinsa. Dukan da jaki ya shanye, ina tabbatar maka ɗan akuya ba zai shanye shi ba, ai ba zai yi wa dama. Ya ce wal jazamu an yasira mallam ya alami ma'arfuqatin ma'amunati li yaslami, wato jazmu yanke magana, karewa, kaucewa daga fadawa hadari, an yasira mallam ya alami, wato wanda ba shi da ilimi a wannan ya tafi ma'arifqatin ma'amuna, tare da jama'a wacce take amintacciya, wadda take kan shari'a, to ya tafi tare da ita liya salama dan ya tsira duniya da lahira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Yake daban.
Assalamu daban yake, a shi sa ce kakka saurara. Ai isila kalmarsa urfihi mil makhsus ita ke nuna wannan urfinsu daban yake, in ba ahalin abubuwan da zai gane me suke yi, shi sa ba a shiga. In sun yi kayan su rabu da su, ka zo ka ce za ka yi ta soke-soken su, yaɗa abubuwa za ka yi ta yi, ka rabu da su akan abin da suke yi. In kana so kai kuma je ka ka koya, in ka koya kuma kai ba za ka soke sun ba. Eh, shi ne. Karatu yana nan, ana ba kowa yana gwargwadon nasa. An san haske mutane suke samu wajen bin Allah da dagewa da tsoron Allah subhanahu wata'ala yake haskaka musu, kuma da kuma ikhlasi da kuma adalci, haka suke yi. Wanda shekaran jiya muka yi magana da shi, babba ne a nan Kano, muna magana ya ce a nan Kano ya dinga lissafa man gidan malam wani da gidan wani, in ka je ka ce za ka yi karatu, shi me za ka karanta?
Ce kaza, sai ce tafi gidan wani, ban san wannan ba ne. Kawai sai tafi can. Haka suke. Ya ce in littafi kai mai sai da littafi ne, ka ce malam ga littafi an samu, sai ce karanta mun su tsira uku huɗu biyar. Kana karanta ce ban san wannan ba, ta baka kai wani ya siya. In bai san fanni ba ma zai sayi littafin, ce je ka kai wani ya siya. In ka karanto wanda ya sani sai ce to kawo, sai ya siya. Wannan haka ake yi. Ko da haka ilimi wanda yake son sa da yawa daban, sai ce gurin wancan ya ɗiba, ya je wajen wancan ya sha, ya je wajen wancan ya sha. Ko wanda ya irin wayannan ɗin, kowa ya yarda cewa yana da ilimi fanni fanni fanni, duk ba gidan da bai je ba na can ya ɗiba, ya je can ya ɗiba, can ya ɗiba. Kuma duk da wannan tawaru'u ne da shi, baya nuna cewa ma ya san komai a Kano, amma fa mai karatun ne. Eh. Kuma shi karatun da biyayya, da biyayya da ladabi. Ka koyi karatu babu ladabi ba karatu ba ne. In so samu ne ka koyi karatu shekara 3, amma ka koyi ladabi shekara 7. Yahaya da ya zauna gurin Imam Malik, ai kaga ya koyi karatu shekara 7, ya koyi ladabi shekara 3, ya ce da na sani ya da ya sani ladabin ya fito ya juya. So da shi yake mai da kai mai karatun da kowa zai da ilimi kuma ya maka amfani, amfani wani. Amma mutum ya karatu babu ladabi sai ka ga an shiga rigima, sai ana kwaɓar mutum. Sai yasa daga da yawa yanzu aka ga an zo malami ana faɗar abu kawai sai bai ƙirci wannan babu shi. Ya daga jin wannan kasan bai koyi ladabin karatu ba. Babu shi a ina? Kullu man yadda bil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa gabar anka asha. Abinda ka sani kaɗa wanda ya ɓace maka shi ya fi yawa. Kuma in kana karatu kullum kana ganin nutsa kake, to sai mutum ya fara na tumbatsa yanzu yana cika baki. Ai lokacin duk da kake nutsa gurin karatu a nan kake ƙara cewa da kai ashe kundugurmin jahili ne. Dan da ba jahili ba ne da tuni ka san wannan. Gobe ka sake kutsawa ka ga mas'ala mai zurfi tana ƙara nuna zurfin jahilcinka, sai ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah. Sai da ladabi malamai suke koya maka wannan. Ka dinga buga ƙirji kana cewa kaza, sai a ce ne ina tsammani. In aka bincika aka tarar abin ba haka ba ne, ce daman ce maku ne ina tsammani. Ko a fahimta, fahimtar mu a gurinmu daidai ce, fahimtar wani kuma ba daidai ba ce a gurinmu, amma zai iya zama fahimtar wani ita ce take daidai gurin Allah, tamu ita ce kuskure. To duk haka za ga da malamai suke, to sai aka zauna lafiya. Ba mutum bugi ƙirji ce kaza babu shi, ba a yin haka, ba a yi. Wata shekara ba na manta an zo ana wani taro, wata daura, waɗansu sun zo daga wata ƙasa, aka zo ta wata mas'ala ta nahau, sai suka bi ƙirji suka ce wannan abun babu shi. Ni ban sani ba, sai suka ce min ga mas'ala kaza an ce babu ita, na ce a'a. Sai na ba su hukunci 12 a ciki. Suka je kuma suka kai musu, suka yi shiru. Ya ce ai kaga ba a haka a ƙa'ida. Shi sa ladabi yake da amfani. Ana ji kan Professor Alna'ibi Suwaid. In mun fito a jami'a mun fara sulurin magana sai ce la la, a cikinmu kowa zai miƙe ce a ta ƙidu itiƙadan jaziman, sai ce la ƙula azu'umu. Shi ne azu'umu, saboda ilimi yanzu na yara ɗaka da ƙasa. Ya fi jaki tutsu, ya fi jaki tutsu. Yi mana tuni sai ba da kai. To da ka iya hankali kai zai rangada ka da ƙasa, kanka ya fashe ka a rasa kwalin da za a zuba maka. Yasa ake bin sa a hankali, hankali ake bin sa, kuma gudun kar a je a sami matsala. A cikin hikaya na ga Ibn al-Arabi shi ya taɓa samun kansa a cikin jirgin ruwa ana tafiya. Kawai sai jirgin ruwa fara tambal tambal tambal, sai ce kai jirgin ruwa, in akan kogin ruwa ake wannan ko kogin ilimi ne a kanka. Ja baki kai shiru ka kai kogi ka kare mana irin wannan.
Kogin ruwa da kogin ilimi, sai kogin ilimi yawa kogin ruwa tsawa, sai kogi ya tsaya. A'a, ana tafiya kawai sai tsuntsuwa ta sauka a jirgin, sai ta yi magana ta ce kogin ilimi ga fatawa, mata ne guda biyu da mazajensu, sai ɗaya namijin ya zama rago, ɗaya kuma ya zama dutse, wace irin idda za su yi? Sai shiru. Ce ka yadda na fi ka ilimi? Ya ce na ce to ban ba ka ansa. Ita ce wanda ya zama rago matarsa iddar saki za ta yi, wanda ya zama dutse matarsa ta kabar mutuwa za ta yi. Sai ta tashi, gobe zai sake? So shi ake hattara da karatu, yanzu nan zai ba da mutum. Akwai malamin wadda namu na da ku aka je makaranta aka koɗa shi, aka koɗa shi, aka koɗa shi, aka ce ba abin da bai sani ba, sai miƙe shi da yara duk abin da kuke so ku tambaya. Yaron farko daga hannu sai ce ya sunan kururin wata kunya da larabci, ya masa dakwa ce zauna. Ai ba a sake wannan tambayar ba kuma. Ai shi yasa yanzu ne rangada mutum da ƙasa. Wallahi yaron farko tambayar da ya fara yi masa ya sunan kururin wata kunya, zauna. Aka kauce da zance. To ana ce da shi Allah ya kiyaye. Sai taka tsantsan mala, sai taka tsantsan. Ko wanda yake faɗa wa ɗan malaminsa, shi kuma yake gaya mana ya ce in ya je gari har ta takama yake, ya san karatun fiƙihu, ya je gidan malama na nan ya tumbatsa. In ya je gari an kewaye shi, ce sa ka masa naman kaza rigingine yake ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya, ina da kwance yana gutsura naman kaza. Ce ran da wani yi masa wata tambaya ya ce la bai san lokacin da saka naman kaza aljihu ba. Haka ya ce bai sani ba, ya gani so ya ruɗe. Ai wane mutum mala, subhanallah. Ai zukuta mararatal ashiya'i dirra fa ma shay'un amarru min as-su'ali. Babu abu mai ɗacin tambaya, yanzu nan za ta gigita mutum. Azullaha an yamna hana inda su'ali mutlaqan hujjatana, sai an roƙe shi ya baka hujjar da an maka tambaya zaka iya fita. Ta duniya ma ba ta ubangiji ba. Da kyau, alhamdulillah. So an game da abu yau, masoyi dattijo mai ƙauna saboda Allah, Allah ya masa rasuwa, wanda ina da imani bai taɓa yin sallah ya ƙidar ya gama rayuwarsa bai min addu'a ba. Alhaji Aminu Ɗantata bai taɓa yi ba. Kamar Khalifa Malam Isa Rabi'u, duk karatun da in shi kaɗai ne, in ya gama na ƙur'ani ya wallahi sai ya min addu'a. Saboda masoya ne na saboda Allah, ba wani abu zan musu ba, ba wani abu nake da shi ba, kuma Allah ya sa musu ƙaunata saboda Allah suke min addu'a bi zaharil gaibi. To da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya musu gafara gaba ɗaya, ya jadda musu rahama. Ya Alhaji Aminu muna roƙon Allah ya masa gafara shi ma, an yuskinahu fasihal janna. Muna roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala addu'ar da Annabi alaihi salam ya Abu Salama, Allahumma ghfir li Alhaji Aminu Ɗantata warhamhu warfa darajatahu fil mahdiyina waj'al kitabahu fi illiyina wa khalifu fi aqibihi fil gabirina waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Allahumma nawwir lahu fi qabrihi wa salahu fihi. Allahumma adkhilhu fil firdaus al-a'la مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين بغير حساب ولا عقاب ولا مشقة. وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mai wani addu'a da yau bai na shigar da dukkan masoya fillahi da suka riga mu gidan gaskiya, ka raya su rayuwar barzahu, aminina wa duma'inina fi farhin wa sururin.
Ka tashe su gobe alƙiyama aminina mudma'inina fi farhin wa sururin ta talewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah muna roƙonka duk abin da muka roƙa musu, Allah ma muna roƙo kai mana lokacin da muka je inda suka je. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala abdika rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.